Allah ya rahamshe shi. Ranar rasuwar Shehu ai na ga duban mota, mota ta kai miliyan, Honda ta kai miliyan, Fanda ta kai miliyan, 'yan ƙasa sun kai miliyan 6. Shi da kansa kuma Manki ya tabbatar da tashinsa a cikin gida a fada, duk dai a cikin wannan waƙa tasa ta ta'aziyar Sarki Usman Nagogo, a inda ya bayyana cewar ko ba ni turakakka ballantana ina hwada, kai ko ba ni cikin hwada ballantana ina hwada, an haihe ni cikin hwada kuma gashi ina waƙa, sai na yi maka tambura don kai mana alheri. Bayan an share zaman makoki kuma sai aka shiga batun zaɓen sabon sarki wanda zai gaji marigayi Sarki Usman Nagogo, wato korau na gaba kenan. Ko da yake dai dole ne manema wannan sarauta su yunkuro daga dukkan gidajen da ke ganin sun cancanci wannan sarauta, daga gidan na Sullubawa hamma da wasu gidaje kamar na Dallazawa, amma dai wannan wani al'amari ne rubutacce cewar akwai wanda zai yi sarautar nan, sai dai halayya ta ɗan adam da kuma jaraba sa'a wadda an ce wai tafi manyan kaya.
Tarihin Sarkin Katsina Sa Usman Nagogo kenan kuka ji. Ga duk mai sha'awar littafin ko kuma kwafi na shi wannan tarihi zai iya tuntuɓar mu akan lamba kamar haka: 08033738504 ko kuma 08093558611. Yanzu kuma za mu shiga cikin tarihin Sarkin Katsina Alhaji Muhammadu Kabir Usman Nagogo.
Da masu zaɓen sarki suka zauna sai suka zaɓi Muhammadu Kabir Usman, wato magajin garin Katsina, wanda kuma shine dama ya fi sauran danginsa kusanci da kuma sanin harkar mulki, kasancewarsa a kodayaushe tare da mahaifin nasa marigayi Sarki Usman Nagogo, tamkar yadda shi Nagoggon ya kasance tare da nasa mahaifin, wato Sarki Muhammadu Dikko. Bayan masu zaɓen sarki sun yi zaɓen su, sai kuma suka miƙa wa gwamnatin jihar Kaduna, domin Katsina tana ƙarƙashin jihar Kaduna ne a wancan lokacin. An samu ɗan tsaiko kafin a tabbatar da wannan zaɓi, amma daga bisani dai gwamnati ta amince, kuma gwamnan jihar na wannan lokaci, wato Alhaji Abba Musa Rimi, wanda shi ma ɗan asalin ƙasar Katsina ne, ya zo har nan Katsina domin tabbatar da wannan sarauta ga wanda Allah ya zaɓa, sabon sarki Muhammadu Kabir Usman Nagogo. An haifi marigayi Sarki Katsina Alhaji Muhammadu Kabir Usman a ƙarshen shekarar 1928 a cikin gidan sarautar Sullubawa. Sarki Muhammadu Kabir ya samu wannan suna ne daga wani Balarabe aminin mahaifinsa mai suna Sharif, wanda yake da wani ɗa mai suna Muhammadu Kabir. Saboda haka ne ya buƙaci Nagogo ya sanyawa babban ɗan nasa wannan suna domin aminci da ke tsakaninsu, kuma Nagoggon ya amince akan sanyawa sarki wannan suna. Mahaifiyar Muhammadu Kabir kuma ita ce marigayiya Hajiya Ladi, wadda ta fito daga yankin Kuraye ta nan ƙasar Katsina. Mace ce mai kamun kai da tawali'u da kuma son ganin yaranta sun kasance masu da'a da biyayya, kamar da yadda muka ga Muhammadu Kabir ya tashi cikin waɗannan halaye da kowace mahaifiya za ta so 'ya'yanta su tashi a ciki kuma abin koyi. Kamar yadda al'adar gidan sarautar Sulluɓa take, sukan kai yaransu zuwa wasu gidaje na 'yan uwa ko kuma abokan arziki domin su tashi a can, kamar yadda muka gani a baya Muhammadu Dikko yakan yi, domin mun ji labarin cewar an tura Usman Nagogo zuwa gidan Baraya bata saye, amma ya ƙi zama. To shi ma Sarki Usman Nagogo ya ci gaba da wannan al'ada, domin mun gani yadda ya tura 'ya'yansa zuwa gidajen danginsa, kamar misali Janar Hassan Usman Katsina, mun gani a baya cewa an tura shi zuwa Kankiya wajen ɗan uwan mahaifinsa Kankiya, har ma a can ne ya yi iliminsa na farko. To amma shi Muhammadu Kabir ba a tura shi zuwa wani gida ba, tare da mahaifinsa Sarki Usman Nagogo ya tashi. Wannan wala Allah shine dalilin da ya sanya ya kasance mafi kusanci da mahaifin nasa fiye da sauran danginsa. Muhammadu Kabir ya fara karatun addinin Musulunci tun yana ƙarami a nan cikin gidan sarautar Katsina tattare da sauran danginsa, mafi yawan su jikokin Sarki Muhammadu Dikko ne, kuma kusan tsararraki ne gare shi, kamar irin su marigayi Ƙarshen Katsina, wanda daga bisani kuma ya zama Kankiyan Katsina, wato Alhaji Audu Kaita da kuma irin su Wamban Katsina na yanzu Alhaji Abba Kalli da dai sauran dangin Muhammadu Kabir. Ya kuma karanci Alkur'ani da sauran fannonin ilimi na addinin Musulunci tare da kyakkyawar fahimta. Sun koyi wannan karatu ne wajen wani babban malami kuma Balarabe wanda muka yi bayaninsa a baya, wanda muka ce amini ne ga marigayi Muhammadu Dikko, kuma ya rasu ne wasu 'yan makonni kafin rasuwar shi duk faɗin, wato Malam Muhammadu Abdallah. Musamman Muhammadu Dikko ya ɗauko wannan malami daga ƙasar Maka domin ya riƙa koyawa zuri'arsa karatun addinin Musulunci. Ko da yake dai Muhammadu Abdallah baya jan Hausa sosai, amma dai a hakan aka yi ta yin wannan karatu, har ma hakan ne ya sanya da yawa daga cikin ɗaliban nasa suka fara fahimtar harshen Larabci, wanda Muhammadu Kabir yana a sahun gaba. Karatun nasa ya kasance da bambanci da abin da aka sani a wannan lokaci ko kuma aka saba da shi, irin wanda yaro zai zo da allo ya biya karatu, in ya iya ya je ya wanke allonsa kuma a rubuta masa na gaba. Malamin ya zo da tsari irin na karatu ne na can ƙasashen nasu, wato na gaba ɗaya idan za a biya karatu baki ɗaya kowa na amsawa bai ɗaya. Daga bisani idan malam na so ya auna fahimtar kowane daga cikin ɗaliban, sai ya biyo ɗaya bayan ɗaya kowa ya biya, inda aka samu kuskure sai a gyara wa ɗalibi. Ta wannan hanya ce su Sarki Muhammadu Kabir suka samu karatun addini na farko, kafin daga bisani ya zurfafa nasa karatun bayan ya tasa har ma a lokacin da ya zama magidanci, domin sarki har ya koma ga ubangijinsa bai bar neman ilimin addini ba. Kamar yadda aka faɗa cewar karatun na bai ɗaya ne, ya kasance akwai tsararrakin Muhammadu Kabir a wannan makaranta, sannan kuma akwai yayyansa, akwai kuma makannansa duk a cikin wannan makaranta. Daga cikinsu akwai irin su Mai Gari Yusuf, wato MD Yusuf, da marigayi Sallaman Katsina Umme Yar Aduwa, da Wamban Katsina Alhaji Abba Kali, da Audu Mai Koko, wato marigayi Kankiyan Katsina kenan. Alhaji Audu Kaita ya samu wannan suna ne na Mai Koko daga wurin matar mahaifinsa marigayi Muhammadu Sada na Dada, wanda ya ce ga Sarkin Daura Abdulrahman. Don haka ba ta ambaton sunan nasa kai tsaye, sai takan saya ta kira shi da Mai Koko saboda alkunya. Daga bisani kuma da aka yi wa mahaifin nasu Kaita, sai suna Mai Koko ya bata ya koma Audu Kaita. Da Audullaji da Mammani Mani da ɗan uwansa Amadi Mani, 'ya'yan marigayi Muhammadu Gidado babban ɗan Sarki Duku, da Mamman Rabe wato Sarkin Arewa, da Lawai Kaita, da Audu Okene. Shi kuma ya biyo 'yar uwarsa ne, 'yar Sarkin Okene Ibrahim Atta, wadda Malam Yusuf Lamba ɗan Sarki Muhammadu Dikko ya auro. Sai kuma marigayi Muntari Ulu ɗan Malam Ulu direban Muhammadu Dikko, da Bature Yar Kibiya daga gidan Sarkin Kumashi Sallau, da Ali Abdullahi wanda Sarki Dukku ya auro wata mata daga cikin danginsu kuma aka taho da shi daga Kano, wato mai ɗaki 'yar Sarkin Kano Abbas, wadda ita ma mun yi bayanin ta a baya. Shi wannan mutum Ali Abdallah shi ne mahaifin wata sanannar 'yar siyasa a ƙasar nan, wato Naja'atu Muhammad. Manyan ɗalibai waɗanda suka girmi waɗannan kuma sun haɗa da Abdullahi Inde magajin garin Musawa, da Ladan Fari da kuma Ladan Baki, da Dodo Mustapha daga unguwar Alkali, da Nuhu Rimi wato ɗan Galadima Rimi, da sauransu. Bayan karanta Alkur'ani kuma daga bisani Muhammadu Kabir ya karanci sauran fannoni da suka hada da hadisai da fiqihu har ma da tarihin Musulunci. Sannan ya kasance mai son yin bincike-bincike domin zurfafa ilimi. Wannan babu ko shakka, wanda duk ya san marigayi Sarki Muhammadu Kabir to hakika baya buƙatar ya sanar da shi wani al'amari da ya shafi ilimin sana addini, domin kusan duk magana da za ta fito daga bakinsa lalle takan kasance irin ta Mutum mai ilimin addini ce, in ma dai aya Alƙur'ani ko hadisin manzo ko kuma wata faɗa ta addini ko kuma ta magabata. Akwai wani malamin addini mai sani akan harkar fiƙihu da sauran fannoni na ilimin addini wanda ke nan cikin birnin Katsina a unguwar Kali, wato Malam Muhammadu Makki, wanda shine suka yi ta karatun addini tare da Muhammadu Kabir tun a lokacin da Muhammadu Kabir bai daɗe da yin auren fara ba, kuma suka ci gaba da wannan karatun har a ƙarshen rayuwarsa. Shi wannan malami Muhammadu Makki kusan gadansa Muhammadu Kabir ya yi a wajen mahaifinsa marigayi Usman Nagogo, domin mahaifin Malam Maki mai suna Malam Muhammadu Abdulbaki shi ma malami ne ga Sarki na Gwaggon. Sun fara karatun fikihu ne daga karatun littafin nan na Risala, sannan kuma domin muhimmancin karatun musamman sukan bar gari ne su tafi bayan gari su samu ƙarƙashin wata itaciya su yi ni a can suna karatun. Har wata rana sun tafi bayan gari akan hanyar zuwa Bugaje kusa da sabon gidan sarki a ƙarƙashin wani itace na tsamiya, sun da kufa suna ta karatu, sai ga Sarki na Gwaggo ya zo zai wuce zuwa Nasarawa, amma su basu ma lura da ya wuce ba, sai da shi na Gwaggon ya hange su, ya da ya zo ya tambaye su ko me suke yi a wannan wuri. Suka sanar da shi cewa ai karatu ne suke yi na fiqihu. Ya amsa musu da cewa to hakan ya yi daidai, amma dai su sake wurin karatu saboda a nan mutane suna ganin su. Ya kuma yi addu'ar Allah ya bayar da sa'a. Suka yi bankwana, sarki ya wuce. Da haka ne karatu ya ci gaba da bunƙasa har ma ya kasance idan Muhammadu Kabir ya samu wasu takardu na ilimi ko addu'o'i, sai yakan ɗauke su ya kai wa Malam Maki ko kuma ya rubuta su ya kai wa malam domin ya wasarce masa. Ta haka da haka ne har ta kai lokacin da Muhammadu Kabir ya rubuta Alkur'ani mai tsarki da hannunsa. Ya zauna da alƙalami da tawada tun daga Bakar Hannasi cikin ɗan lokaci da bai wuce watanni 15 ba a tsakanin shekara ta 1969 zuwa ta shekara ta 1970, duk kuwa da irin hidimomin mulki da ke a kansa. Daga bisani da hidimomin aikin mulki suka yi wa Muhammadu Kabir yawa, sai tsarin tafiyar da karatu ya canza, musamman daga lokacin da aka baiwa Muhammadu Kabir wakilin magajin gari, sa'an nan kuma ga aikin makaman doka, sai ya kasance an mayar da harkar karatu zuwa da daddare. Kullum sukan fara karatu wajen kimanin ƙarfe 9 na dare bayan shi Muhammadu Kabir ya dawo daga gidan sarki, domin shi Muhammadu Kabir ya mayar da zuwa gidan sarki al'ada a gare shi. Duk dare na Allah inda yana Katsina sai ya je ya gaida sarki kuma ya yi masa ban kwana, bayan kuma haɗuwar da suke yi da rana. Wani babban abin sha'awa ga zuwan Muhammadu Kabir gidan sarki da yakan yi a kullum shine mafi yawan lokuta a ƙasa yakan je ko kuma ya hau keke, domin musamman ya sayi keke domin wannan zuwa gidan sarki da daddare, domin da dama daga mutane ba su gane cewar magajin gari ne in ya wuce su a hanya. Wannan duk yana daga cikin irin halayyar Muhammadu Kabir ta ɗaukar rayuwar duniya cikin sauƙi. Da zarar ya da daga gidan sarki zai samu Malam Maki a gida yana jiransa, sai su ci abinci, sannan sai a fara karatu. Wani lokaci har sukan kai kimanin ƙarfe 11 na dare kuma wucewar hakan idan an gama karatun, kuma sai Malam Maki ya tafi gida bayan sun yi bankwana. A haka aka yi ta tafiya shekara da shekaru tsakanin Malam Maki da ɗalibin nasa Muhammadu Kabir har a lokacin da Allah ya sanya ya shiga gidan koron. Bayan Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar wa Muhammadu Kabir da sarautar Katsina, kuma sai suka zauna da Malam Maki, inda malam ya bayar da shawarar cewa ya kamata a zo a sake tsarin karatu kamar dai yadda aka yi a can baya, saboda a wannan lokaci hidima da ɗawainiya ta ƙara ƙaruwa ga Sarki Muhammadu Kabir. Don haka sai sarki ya tambayi Malam Maki to yaushe ne yake ganin zai fi kyau a riƙa yin karatun. Malam kuma ya ce zaɓi yana wurin mai martaba, don haka sai sarki ya zaɓi ranakun Litinin da Alhamis. Wannan kuwa ina ganin ba zai rasa nasaba da neman ƙarin dacewa da lada da kuma rabo daga wurin Allah maɗaukakin sarki ba, domin ranaku ne da akan yi azumi na nafila, wato bayan an sha ruwa sai kuma a ɗora da karatu kenan. A haka kuma aka ci gaba da karatu duk tsawon shekaru da Muhammadu Kabir ya yi yana sarkin Katsina. Haka kuma bai yadda al'adar gidansu ta ilmantar da duk ɗan da ya tashi a wannan gida ba, domin gidan sarkin Katsina bai taɓa zama babu malamin addini da kan koyar da mata da yara karatun addini ba. Ko bayan rasuwar Muhammadu Abdullah, sai Sarki Usman na Gogo Ya nemo wani malamin addini mai suna Malam Musa Balarabe daga cikin birnin, wato unguwar Gambarawa, wanda shine ya ci gaba da koyar da mata da 'ya'ya daga wannan lokaci. Bayansa kuma sai daga cikin wannan zuri'a ta Malam Balarabe wani Malam Umar ya ɗauki wannan aiki. Shi ma bayansa sai wani daga cikin zuri'a tasu, Malam Ibra.
Ƙarshen tarihin masarautar Katsina kenan. Ga duk mai sha'awar littafin ko kuma kwafi na shi wannan tarihi, zai iya tuntuɓar mu akan lamba kamar haka: 08033738504 ko kuma 08093558611.